وتارة يكون الإنسي آذاهم إذا بال عليهم أو صب عليهم ماء حارا، أو يكون قتل بعضهم أو غير ذلك من أنواع الأذى، وهذا أشد الصرع. وكثيرا ما يقتلون المصروع. وتارة يكون بطريق العبث به، كما يعبث سفهاء الإنس بأبناء السبيل.
Ya isa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 1 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 5 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafin mai suna Al-Furqan Bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 100 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, ina so in sanar da 'yan uwa maganar da muka yi ta buƙatar inji a wancan. To ka tsaya ka ji me zan ce. A wancan karatu mun yi maganar cewa akwai buƙatar mu canza injin da muke amfani da shi a wannan masallaci, duba da cewa masallacin ya ƙara girma, wurin ya ƙara faɗaɗa, ba kamar yadda yake da kafin a wato kafin a yi wannan gyare-gyaren da aka yi kusan shekara 3 da suka wuce. Muna da dama mun samu inji wanda wani ɗan uwa ya saya mana a wancan lokaci, wanda da shi ake ta amfani har zuwa yanzu. To ya zanto baya ɗaukan wurin saboda girman wurin, in za a yi amfani da shi sai an yi ta kashe-kashe. To muka buƙaci ‘yan uwa waɗanda suka saba aikin alkhairi su taimaka wajen a samar da shi wannan injin. Mun ce daga 40 kVA abin da ya sama, an samu 50, 60, daga dai 40, in ya kasa 40 to ba zai biya buƙata ba. To akwai ɗan uwa, wani cikin ‘yan uwa da muke karatu da shi a nan, na san watakila ma yanzu haka muna tare, a jin cewa ana buƙata sai je gaya ma wani wanda yake zaton cewa zai iya yin wani abu insha Allah. Ka san annabi ya ce addalu ala alkhairi ka fa'ili, wanda ya nuna ma wani ya aikata alkhairi kamar ma shi ma ya yi. To ya sanar da wani ɗan uwa wanda ya saba aiki na alkhairi irin wannan. To a lokacin akwai wani tsohon inji wanda yake wajen 60 kVA ne ma, amma an yi amfani da shi. To sai masu shi suka yi za su sayar da shi miliyan 8. To da ya masa magana sai yake gaya mana, to gashi akwai 60 k amma tsoho ne ba sabo ba, duk da dai cewa ba ya sha wahala ne sosai ba, amma dai masu shi sun nemi miliyan 8 ne. To amma yana ba mu zaɓi, ko dai a sayi tsohon, ko kuma in ce second hand ɗin, ko kuma a ba da kuɗin in ya so a nemi ciko a sai sabo. To sai muka fifita a samu sabon akan a sayi tsoho, ba mu sani ba wani abu ya zo ya faru, kuma mu dawo muna cewa mutane a sake taimakawa. Kaga Masu taimaka ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne. To kuma akwai gurare da yawa da suke taimaka, ba wai mu kaɗai ba. To kaga mu zo mu ce a taimaka, mu dawo mu sake cewa a taimaka, to akwai nauyi. To sai muka buƙaci cewa su ba da abin da suke da shi, in ya so sai mu ƙara neman ‘yan uwa su saka hannu. Mun san cewa masu aikin alkhairin suna nan da yawa, musamman ma mun shiga wasu kwanaki masu albarka wanda aikin alkhairi a cikinsu yakan rubanya da yawa. So yanzu dai a taƙaice muna da kusan rabin kuɗin da muke buƙata, saboda akwai wanda muka tambaya 40 abin da 50 kVA ne, kuma kuɗinsa bai wuce 15 ba. To kaga yanzu mun kusan mun samu rabi. Saboda haka muna fatan in uwa waɗanda suka ji wannan saƙon, ko dai a nan wataƙila ma kafin mu tashi wani ya haka da hannu ko kai ne. Muna dai fatan, muna sa rai insha Allah kafin dai a sake dawowa karatu za mu samu abin da muke so insha Allah. Allah ya ba da ikon taimakawa. Shi kuma wannan bawan Allah da ya taimaka, mu sa shi a addu'a. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya yaukaka dukiyarsa. Allah ya ƙara masa fatahi a cikin dukiyarsa, sa albarka a cikin zuriyarsa da rayuwarsa. Shi kansa dan uwa wanda ya sila, shi ma Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Mala ya ce wa sar'ul jinni lil insi huwa li asbabin thalatha. Dalilai uku ne ke sawa aljani ya make ɗan adam, wato ya bige shi, ya sa masa farfadiya da muke cewa. Taratan yakunu al-jinni yuhibbu al-masru'a fa yasra'uhu liyatamatta bihi. Wani lokaci shi wani aljani yakan zanto yana son wanda ya bige din, saboda haka zai bige shi, musamman in mace ce, dan ya ji daɗi da shi. Wa hadha sar'u yakunu arfaqa min ghayrihi wa ashal. To wannan bigewar za ta zanto ta tafi sauƙi, ita tafi sauƙi akan wadda ba wannan ba. Ya zanto soyayya ce ta sa ya bige wanda yake so dan ya ji daɗi da shi. Wa taratan yakunu al-insiyyu adahum. Wani lokaci kuma yakan bige ɗan adam saboda shi ɗan adam ɗin ya cutar da su. Idza bala alaihim, idan yayi musu fitsari, aw sabba alaihim ma'an harran, ko ya zuba musu ruwa mai zafi, aw yakunu qatala ba'dahum, ko ya kashe wani ɗan uwansu, aw ghayra zalika min anwa'il adha, ko dai wani abu na cutarwa irin wannan da zai yi musu. Wa hadha ashaddu sar'i, to a nan makewar za ta fi tsanani. Wa kathiran ma yaqtuluna al-masru', sautari ma a irin wannan yanayi sukan kashe wanda suka make. Wa taratan yakunu bi tariq al-abath bihi, wani lokaci kawai dan dai su yi wasa da shi, kamar yadda mage take wasa da bera, ko yara in sun ga wanda suka rena su riƙa tsokanar su, su dole shi nan, su bi shi nan, su ja rigarsa, suna wasa da shi. To wani lokaci ta haka, kama ya abasu sufaha'ul insi bi abna'i sabil, kamar yadda wawaye cikin mutane suke yi wa matafiyi yayin da baƙo ya zo gari ba a san shi ba, sai a samu wawayen gari wani lokaci su bi shi da tsokana, wataƙila ma har da jifa, wataƙila har da duka. To aljanu ma duk suna yin wannan. A wannan gabar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ishara zuwa ga ɗabi'a ta aljani da alaƙarsa da mutum. Kamar yadda muka sani cewa asalin halittar aljani daga wuta ne, daga wuta Allah subhanahu wata'ala ya halicce su. Wuta kuma khasiyarta, ɗabi'ar wuta shine al-ihraq, shine ta ƙona abu. Saboda haka ya zanto ɗabi'ar da ta fi rinjaye tattare da aljani shine al-i'tida, ta'addanci da zalunci da saurin caccanzawa daga yanayi zuwa wani yanayi. Shi yasa wani lokaci yana abokin Zama na ƙwarai lokaci guda kuma zai iya juyewa ya zama babban maƙiyi. Idan kuma ya zama babban maƙiyi, ya cutar da wanda yake ƙiyayya da shi, ya azabtar da shi mummunar azabtarwa, musamman ma idan ya gane, in ya fahimci wato lagonsa, ya gano rauninsa. Shi ne Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi alaihi yake faɗar asbab guda uku waɗanda ya ce su ne suke sawa aljani ya maki mutum, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ce waɗanda suke cin riba a ranar alkiyama ba za su tashi ba sai kamar yadda wanda shaiɗan yake makewa, wato za su tashi a cikin wani yanayi kamar wanda shaiɗan ya make shi, haka za su tashi a ranar gobe kiyama. Wannan ayar ta nuna cewa shaiɗanu na aljanu sukan make mutum, shine abin da muke cewa farfadiya, duk da cewa iri biyu ce, akwai wanda bugu ne na aljanu, akwai kuma wanda rashin lafiya ce ta ɗabi'a, wani canjin yanayi ne a jiki ko wani matsala ce a jiki take haifar da ita. Game da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah cikin Zadul Ma'ad yayi bayani wannan asar'u cewa iri biyu ne, akwai wanda yake kasancewa min al-arwah al-khabitha, sune shaydanu aljanu, ta hanyar su ne ake samun farfadiya. Akwai kuma waɗanda min al-akhlaq ar-radi'a, min al-akhlaq ar-radiya, wato yanayin canjin jiki, irin watakila wata cuta da ta shiga jiki, yanayin aikin wasu gaɓoɓi na jikin mutum ya jawo ya samu wannan farfadiya. To wannan ta biyu likitoci sun san yadda za su magance ta, ana iya amfani da magungunan asibiti a warke, irin wacce ta cuta ce da a cikin mutum. Amma wacce take ta aljanu, ta wannan likita ba zai iya maka maganinta ba. Ita sai dai a koma al'ilaj bin ruqa shar'iyya, koma addu'a da tofi irin na shari'a, ruqya ta shari'a wacce shari'a ta zo da ita, wanda ya shafi karanta Qur'ani, abin da ya shafi azkar da addu'a da ambatan Allah. Waɗannan su suke magance wannan ta biyu wacce take kasancewa daga shedan ne. To anan Ibn Taymiyyah yakan faɗi dalilai, ya faɗi dalilai uku waɗanda suke jawowa shedanin aljani ya make mutum. Abu na farko shine soyayya, al'ishq. Kana cewa soyayya, ƙauna, yaji yana son shi, to bari ya make shi saboda ya amfani da shi. Yakan iya make mutum saboda yana son shi domin ya ji jin daɗin amfani da shi. To wannan makewar takan zo da sauƙi saboda ta ƙauna ce, makewa ce amma cikin ƙauna, cikin bege. Saboda haka ba zai masa makar da zai mutu ba, sai ya masa ita mai sauƙi. To wannan sababu ha ita ce al'ishq. Akwai kuma da sababu ha al'intiqam, al'intiqam wato ramuwar gayya. An masa laifi, saboda haka bari ya ɗau matakin ramuwa. Shine ya ce kamar lokacin da ɗan adam zai zo ya yi wa wani aljani fitsari a kansa bai sani ba, ya zo ya fitsari, ashe a kan aljani yake fitsari, tunda ba ganinsa yake ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin su. Saboda haka mutum ya ji fitsari, ya zo ya yi fitsari, ashe kan wani aljani yake fitsari. Wannan ya bakanta masa, ya ɗauka cewa wannan cin fuska ne, wulaƙanci ne, zai zo masa fitsari duk da ya san ba bai gan shi ba. Saboda haka ce zai ɗau mataki shi ma ya ramuwa ta hanyar ya make shi, ko ya ɗauki ruwan zafi ya kwara masa, ko ruwan najasa. To ruwan zafi, ban san ta yaya zai ji zafin ruwan zafi ba, tunda shi daga wuta aka yi shi ko? Kamata ya kai ji zafin ruwan zafi. Zai iya jin zafinsa idan ya rikida ya canza daga ɗan adam, daga halittarsa ta aljan, ya koma wata halitta, ya koma halittar mage misali, ko kare. To.
Yayin da mutum ya watsa ma wannan karen, zai ji zafin, saboda ya canza daga halittarsa ta asali. To shi yasa ana Ibnu Taymiyyah ya faɗi ruwan zafi, amma yana halittarsa ta yadda ta aljanin, aljani da halittarsa ta wuta ce, saboda haka ba zai ji zafin idan ka watsa masa ruwan zafi ba. Amma in ya rikida, shi yasa suke tsoron rikida su dawo wata halitta. Inda a ce ba sa tsoro, to da mun shiga uku. Da za su yi ta bayyana ne a cikin wasu irin halittu suna tsoratar da mu. To sai ya zamana kamar yadda Mujahid ne yake faɗa, ya ce sun fi jin tsoron mu sama da yadda muke tsoron su. Sun fi jin tsoron mu akan yadda mu muke tsoron su. Kai da an faɗa aljani za ka ji gaban ka ya faɗi ana magana aljanu. In a duhu ake aka zo ana tatsuniya aljanu, sai ka ji kamar za su tafi ka. To amma duk da wannan tsoron da muke ji na aljani, shi ya fi ka jin tsoron ka. Shi yasa ba su cika da gaggawa su rikida su koma wata halittar ba, saboda in abu ya samu wannan halittar, in ba ya ce ka kashe ta, in bera ne ka kashe shi, to ka kashe aljanin. Amma in yana aljaninsa, ina za ka iya ganin shi ma ka kashe shi? To shi yasa suke jin tsoron fitowa a wata sifa ba ta su ta asali ba. To tana yi wa mutum ya cutar da shi a cikin wata halittar da ya bayyana a cikinta, bai san aljani ne yake cutarwa ba. Ya jefi kare, irin masu jifan karen nan duk da suka kare su bi shi da jifa. To ashe yana aljani ne zo gittawa ya maka masa dutse. To kaga zai ji zafin wannan jifan. Ko ya cutar da wani ɗan uwansa, ko ya taka shi, ko ya karya shi, ko ya kaɗe shi da mota, duk tana yiwa. Irin macizai da suke tsallaka titi, wani lokaci ka taka maciji sai ka ga abu ya zo da tsautsayi, aljani ne. Ko wanda haka ta faru da su, ya taka maciji, a shi aljani ya taka, ɗan uwansa kuma sai da suka kashe shi saboda ya mutu bai motsa ba a. To shi yasa yake da hatsari. To shine Ibnu Taymiyyah ya ce to a irin wannan yanayin na biyu ya fi tsanani, in suka tashi yi wa mutum ramuwa to ba sa yi da gaske, ba kamar in soyayya ba ce. In soyayya ce, masoyi ba zai kashe masoyinsa ba, ba zai masa azaba ba, saboda ka zai bige shi ne saboda dai ya samu biyan bukatarsa, amma ba zai yi abin da zai sa shi mutuwa ba da sauransu. Amma idan ramuwar gayya ce, to a nan gizo ke saƙa. Idan ya tashi to zai yi abin da zai cutar da wannan mutum. To shine abin da ya ce wa hadha ashaddu sar'i, a nan makewar za ta zanto mafi tsanani. Wa kathiran ma yaqtuluna al-masru', sautari ma sukan kashe wanda suka make din. To kashi na uku kuma, ko sababi na uku, shine al'abas. Wato kashi na farko, abin da sababi na farko al'ishq, sababi na biyu al-intiqam, sababi na uku kuma shine al'abas, al-la'ib, yadda mutane suke wasa da wani wanda suka rena masa wayo, su dinga jansa da wasa, a tsokano shi, a jawo shi, a bugo shi, a ture shi. To shaidanu ma in aka samu sufa'a daga cikinsu sukan iya wa mutum irin wannan, kawai su mai da shi abin wasa, su make shi, su yi dariya. An ya farfaɗo kwana biyu, su kuma zuwa su make shi, kuma su ta dariya da sauransu. To waɗannan su ne asbab. To wannan yana nuna maka cewa na farko dai akwai aljani, wannan duka mutane sun yarda da wannan, duka addinai sun yarda da wannan, ta falasifa sun yarda cewa akwai aljanu, waɗanda suka yi inkarin aljanu ‘yan kaɗan ne, sun yarda akwai wata halitta sunanta aljanu. Ballantana mu musulmi da Allah subhanahu wata'ala ya nassi akan aljani, har ma suratul jinni gare mu alqur'ani sunanta kenan sura aljanu. Saboda kaga mu ba ma tababa, wanda kuma ne inkarin cewa akwai aljani, kaga wannan zai iya kafirta, saboda mai saboda alqur'ani ya nuna akwai su. Israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran ya ma'ashar aljinni wal insi. Gashi na alqur'ani ayoyi ba kaɗan ba da suratul jinni. To abu na biyu shine dukhulul aljinni fil insi, dukhulul jinni fil insi. Idan mun yarda cewa akwai aljani, to aljannan yakan iya shiga jikin mutum. To wannan ma ita ce Shine mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a. To aljani yakan iya shiga jikin mutum. Ba waɗanda suka yi inkarin wannan sai wasu daga cikin Mu'tazila, kamar Abu Ali al-Jubba'i, kamar Abu Bakr al-Razi, suna cikin waɗanda suka yi inkarin cewa aljani ba zai iya shiga jikin mutum ba. Amma umumin Ahlus Sunna wal Jama'a sun yadda akan wannan. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a littattafansa da yawa, musamman a Majmu'ul Fatawa, ya haɗa littattafai da yawa da Rasa'il Ibn Taymiyyah, wurare daban-daban yayi maganganu akan aljanu. Wurare daban-daban yayi maganganu akan aljanu, da ɗabi'unsu da halayensu da alaƙarsu da mutane da abubuwan da za su iya wa mutane da yadda ake amfani da su wajen surkulle da sauransu. To kuma ya tabbatar da cewa wannan abun na shigar aljani a jikin mutum wannan wani abu ne tabbatacce, kamar a cikin littafin Annubuwat, mujalladi na 2, shafi 1015, yana cewa: wasar'u li ajli zina wa taratan yaquluna innahu adahum imma bi sabbi najasatin alaihim wa imma bi ghairi dhalika fayusri'unahu sar'a uqubatin wa intiqam. Kaga daidai yake da abin da muka karanta a nan. Ce wasar'u li ajli zina, sukan bige mutum dan su yi zina da shi gaban mace, wanda shine wanda ya faɗa fa yasra'uhu li yatamatta'a bihi. Yace wa taratan yaquluna, lokaci su bake mutum su ce dalilin da yasa suka yi haka innahu azahu, ya cutar da su, imma bi sabbi najasatin alaihim, ko da ya zuwa musu najasa kamar ya zo ya fitsari a kansu, wa imma bi ghairi zalika, ko ta wata hanyar daban, fa yusri'unahu sar'a uqubatin wa intiqam, haka sai su make shi makewa ta uquba da ramuwar gayya. Wa taratan yaf'aluna dhalika abathan, wani lokaci kawai dan dai su yi wasa, su mai da mutum abin wasa, su bige shi, ya farfado su sake bige shi, kama ya abasu shayatinul insi bin nasi, kamar da shaidanun mutane sukan yi wa mutane irin wannan wasannin, yi wasa amma na doke-doke, na bige-bige. Kaga daidai maganar da ya faɗa a nan ita ce ya faɗe ta a cikin littafin Annubuwat. Sai ya ce wal jinnu a'zamu shaytanatan wa aqallu aqlan wa aktharuhum jahlan. Idan ka kwatanta shaidanar mutane da ta aljanu, shaidanar aljanu ta fi girma, kuma sun fi ƙarancin hankali, kuma sun fi yawan jahilci. Aljanu sun fi shaidana, da sunan ma ai daga wajensu aka samu shi. Aljanu sun fi shaidana, sannan kuma sun fi rashin hankali, sannan kuma sun fi jahilci. Kaga ba za a ji da daɗi ba. Wal jinniyu qad yuhibbu al insiya kama yuhibbu al insiyyu al insiya. Ibn Taymiyyah ce aljani yakan iya so mutum kamar yadda mutum yake son dan uwansa mutum. Wa kama yuhibbu ar-rajulu al-mar'a, kamar yadda namiji zai so mace, wal mar'atu ar-rajul, mace ta so namiji, haka nan shi ma aljani zai so mutum aljani. Wa yugharu alaihi, ya riƙa ma kishin sa, wa yakhdumuhu bi ashiya, ya riƙa ma hidimta masa da abubuwa daban-daban. Wa idza sara ma'a ghairihi, amma in yaga ya koma wajen wani, ya rabu da shi, ko ya in mace ce yaga za ta yi aure ko tana son wani da aure ko wani yana son ta, faqad yu'aqibuhu bil qatl, yana iya masa uquba ma ta hanyar kisa wa ghairihi. Yace kullu hadha waqi'un, duk waɗannan abubuwa sun faru da yawa, sun faru da yawa. To haka nan a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 24, shafi 276 zuwa 277, yana cewa wujudul jinni sabitun bi kitabillahi wa sunnati rasulih. Samuwar aljanu abu ne tabbatacce da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ittifaqi salafi ummati wa a'immatiha, da kuma haɗuwar magabatan al'umma duka da shugabannin al'umma da limaman sun yarda cewa akwai aljannu. Wa kadhalika dukhulul jinni fi badan insan, haka ne shigar aljani a jikin mutum, thabitun bi ittifaqi a'immati ahli sunnati wal jamaa. Wani abu ne tabbatacce da ittifaqin ahli sunna wal jama'a. Wannan ita ce aqidar ahli sunna, In ka ji mutum ya ce bai yarda cewa aljani zai iya shiga mutum ba, to wannan a wannan gabar ya fita daga layin ahlus sunna, ya kauce wa aqidar ahlus sunna. Aqidar ahlus sunna, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, shine sun yarda cewa aljani zai iya shiga gangar jikin mutum. Wannan ita ce aqidar ahlus sunna wal jama'a. Shine sai kawo faɗar Allah ta'ala: alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Sannan ka hadisin Sahih al-Bukhari da Annabi yake cewa inna ash-shaytana yajri min ibni Adam majra dam, wato shaytan yana gudana a jikin ɗan adam magudanar jini. To yadda jini yake gudu a jikin ɗan adam, haka shaytan yake gudana a cikin ɗan adam. Saboda yana shiga jikinsa, yana yawo a jikinsa da kafofin jikinsa, tunda halittarsa halitta ce wacce take latifa latifa. Idan ya zanto jini wanda yake mahsus ne, ana iya ganin shi a zuba shi, yana da kauri akan halitta ta aljani, kuma yana shiga jikin mutum. Amma wani wuri mutum yake cewa mutum yakan ci abinci ya shiga cikinsa. To idan har abinci duk da kaurinsa zai shiga cikin jikin mutum, to ina ga halittar aljani wadda take halitta ce raƙiƙa, mara kauri? Idan ya zanto ɗa zai iya zama a cikin cikin mahaifiyarsa, to ina ga halittar aljani wadda take halitta ce raƙiƙa ce za ta iya shiga? To shine yake cewa qala Abdullahi ibn al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Abdullah dan al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa qultu li abi, na gaya wa mahaifina, na ce da shi, yana nufin Ahmad ibn Hanbal, inna aqwaman yaquluna inna al-jinniya la yadkhulu fi badani al-masruh. Yace akwai wasu mutane suna cewa aljani ba zai shiga jikin wanda ya make ba, wato mai farfadiya. Kamar yadda muka ce, aqida ce ta Mu'tazila. Akwai Mu'tazila a Bagadaza wanda su ne ma suka wahal da shi Imam Ahmad ibn Hanbal. Saboda haka wannan ita ce aqidar su cewa aljani ba zai shiga jikin mutum ba. To shine sai ɗansa yake tambaye cewa ga wasu mutane abin da suke faɗa cewa wai aljani ba zai shiga mutum ba. Sai Imam Ahmad ya ce ya bunai, yakzibuna, ce maƙaryata, ƙarya suke. Ya ce haza ya takallamu ala lisanihi, gashi idan ya shiga jikin mutum zai dawo yana magana da harshen mutum. Wato kamar da Ibn Taymiyyah wurare daban-daban ya ta faɗa, zai ga mutum larabci balarabe ne, larabci yake yi, amma idan aljanin ya shiga jikinsa sai a je yana yaren Turki, yana Turkanci, ko a je yana Farisanci, wani yare wanda bai iya shi ba, amma kuma ana magana sai ko a je ana ta wani yare ma da ba san shi ba. To idan ya zanto shi ne yake magana, ta ina magana su canza? Muryar ma gaba ɗaya take canzawa. Lokaci mutum ne muryarsa siririya sai ga ta koma gwangwani memiya, mutum ne muryarsa mai kauri sai ta dawo siririya kamar muryar mace. To duk alama ce ta cewa wani ne daban a jikinsa yake canza harshe. Yace wa hadha alladhi qalahu Ibn Taymiyyah, ce wannan magana da Imam Ahmad ya faɗa amrun mashhur, abu ne mai da ya shahara. Fa innahu yusri'u ar-rajula fa yatakallamu bi lisanin la ya'rifu ma'nahu ko la yu'rafu ma'nahu. Yakan bige mutum, in an zo ana tattauna da mutum sai riƙa magana da harshen da ba a san ma'anarsa ba. Wa yudrabu ala badnihi darban aziman law duriba bihi jamalun la athara bihi atharan aziman. A dake shi dukan da inda raƙumi za a yi wa wannan dukan sai ya ji, amma shi ba zai ji ba. Wal masru'u ma hadha la yuhissu bid darb, ba zai ji dukan ba, wala bil kalam alladhi yaquluhu, baya jin magana ba da yake faɗa. Wannan yana cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 24, shafi 276 zuwa 277. Har yake cewa walaysa fi a'immatil muslimina, cikin malamai da limaman musulmi duka babu wani ɗaya man yunkiru dukhul al-jinni fi badal al-masru'i wa ghairi, da yake inkarin cewa aljani na shiga jikin mutum. Ce babu wani limami daga cikin limaman musulmi da yake inkarin wannan. Wa man ankara zalika, wanda duk yayi inkarin cewa aljani zai shiga jikin mutum, wadda'a anna shar'a yukadhibu dhalika, yayi da'awar cewa shari'a tana ƙaryata haka, ya dangana wa abin da yake faɗa, ya dangana shi zuwa ga shari'a, cewa shari'a ta ƙaryata a ce aljani ya shiga jikin mutum, faqad kadhaba ala shar'i, to yayi wa shari'a ƙarya. Wa laysa fil adillati shar'iyyati ma yanfi dhalika, kwata kwata a cikin dalilai na shari'a alqur'ani da sunna babu abin da ke kore haka. Wannan ina gaya mana ne saboda akwai wanda suke inkarin abu, wanda suke ɗaukan cewa korewa abin shine aqida ahlus sunna, san cewa a nan sun bar ahlus sunna ba, sun koma aqida mu'tazilawa. Mu'tazilawa kaga yadda yake faɗa cewa wanda ita ce aqida ahlus sunna, wanda duk yayi ƙaryata wannan, ya danganta ƙaryatawar kuma da shari'a, to wannan yayi wa shari'a ƙarya, saboda duka dalilan shari'a babu abin da yake kore wannan, sai ma dai abin da yake tabbatar da wannan. Saboda zaka samu Abu al-Hasan al-Ash'ari a cikin Maqalatul Islamiyyin maganar bi kawai yake kai, to maganar Mu'tazila sai ta ahlus sunna, da ce babu wata magana, kawo maganar masu inkari ya kuma kawo maganar masu tabbatarwa, su ne ahlus sunna. Ka duba a cikin Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilafil Musallin na Abu al-Hasan al-Ash'ari, ɗaba'ar da nake da ita muhaqqaqa ce 605. Al-Qurtubi Abu Abdullah, idan maganar malikanci ne zai sa a yi inkari, to ga maliki. Duk da Ibn Taymiyyah cewa duk cikin a'imma musulmi kaga har Maliku din duka babu inda Maliku ya karyata wannan. To ga ba Maliki Al-Qurtubi Abu Abdullah a cikin tafsirinsa, ƙarƙashin tafsirin ayar alladhina ya'kuluna riba, ya koma tafsirinsa Jami' li Ahkam al-Qur'an, da ya kawo aya ce fi hadhihi al-ayati dalilun ala fasadi inkari man ankara as-sar'a min jihati al-jinn. Yace wannan aya tana inkarin wanda yake inkarin, tana raddi ga wanda yake inkarin ko bacin aqidar wanda yake cewa aljani ba zai bige dan adam ba. Wa za'ama anna manfa'a annahu min fi'li tabai, yake cewa ai wannan kawai cuta ce ta shiga mutum, ba haka ba. Wa anna ash-shaytana la yasluku fil insan, ta shaytan ba zai shiga mutum ba. Wala yakunu minhu massun, kuma zai samu massi daga shaytan ba. Yace wannan ayar tana ƙaryata su. Saboda haka za mu ga mas'ala biyu ce. Mas'ala ta farko ta fi bayyana, shi yasa hatta a cikin waɗanda ma ba su da wani addini sun tabbatar ne falasifa sun tabbatar da shi ne samuwar aljanu, samuwar aljanu. Mas'ala ta biyu ita ce mas'alar shigar aljanin jikin mutum. To mas'ala ta farko ta fi bayyana, ta fi bayyana, shi yasa ya zanto babu saɓani a kanta illa abin da wasu daga baya suka ƙirƙiro na saɓani, musamman 'yan waɗanda suka yi 'yan boko aƙida na wannan zamanin sun yi inkarin aljanu, cewa babu wata aljanu, alƙuwar nafsiya ne a shirira, cewa akwai alƙuwar nafsiya alkhaira, akwai ashirira. Wato kai annafsin da kake da shi a tare da kai baina jambaika cikin zuciyarka, to akwai ɓangaren alheri, akwai ɓangaren sharri. Ɓangaren alherin sai su ce wannan shine ake cewa mala'ika a Alƙur'ani, kaga sun yi inkarin cewa akwai wasu halittu mala'iku. Sannan ɓangaren sharrin shine ake cewa shaidanu, amma babu wani abu shaiɗa, babu wani mala'ika, babu wani abu shaiɗan. Kaga wannan kafirci ne zalla. Alƙur'ani ya nuna mana akwai mala'iku, akwai halittar mala'iku, akwai masu fiffike kaza, uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba, yana aiko su zuwa ga annabawa, ya aika wasu zuwa ga al'ummomi don su halaka su, ya aika wa annabi. Duk dai gashi Alƙur'ani cike yake da maganar mala'iku. Gashi nan suna tattaunawa, qalatul mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa duk alquwar nafsiyya ce suke wannan magana. Saboda haka wannan ƙaryata Alƙur'ani ne zahirin sa. Sannan su ma aljanu da shaydanu, su ma Alƙur'ani cike yake da magana akan su, da tun daga halittar Annabi Adamu da yadda aka yi tafafata da Iblis, la Iblisa ba wastakbara wa kana minal kafirin. To saboda haka wannan ƙaryata Alƙur'ani ne zalla. Amma a da can ba a nan aka fi rigima akan akwai aljani ko babu aljani ba, akwai mala'ika ko babu. Wannan daga baya wanda suke ƙoƙarin gamsar da wato mutanen yamma, wanda su ma sun yarda akwai mala'ikun, akwai aljanu. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Annubuwat, mujalladi na 2, shafi na 704, Yana cewa wa wujudul jinni wash shayatin fil kharij, samuwar aljanu da shaydanu fil kharij a waje, wa sama'u kalamihim aktharu min an yumkina satru ushrihi huna. Yace abu ne da yake da yawa, bayaninsa yake da yawa, ba za a iya rubuta 1/10 na bayaninsa ba a nan, yana nufi a littafinsa. Wa kadhalika sar'uhum lil insi, haka ne yadda za su mike suke bige mutum, wa takallumihim ala alsinatihim, da yadda suke magana da harshen su. Yace wannan abu ne wanda in aka ce za a yi bayanin sa yana da yawa ƙwarai da gaske. Haka nan a Majmu'ul Fatawa na 19, shafi na 32, yake cewa laysa liman ankara dhalika hujjatun ya'tamidu alaiha tadullu ala an-nafi. Wanda duk ya inkarin cewa mutum aljani zai shiga jikin mutum, ya ce wannan ba shi da wata hujja da zai iya dogara da ita da take nuna ba zai yiwu ba. Wa inna ma ma'ahu adamul ilmi, rashin ilimi ne kawai ke tare da shi. Rashin ilimi kuma hujja ce? Ba hujja bace. Idh kanat sina'atuhu laysa fiha ma yadullu ala dhalika, wataƙila sana'arsa ba ya da abin da yake nuna, kamar likita yayi inkarin cewa aljani ba zai shiga mutum ba. Saboda saka bai san wannan ilimin ba. Saboda shi abin da ilimin da ya sani shine ilimin wasu abubuwa na zahiri da yake ta'amuli da su a jikin ɗan adam. Saboda haka su zai iya yin magana a kansu, amma abin da yake ba wannan ba to ba zai iya magana a kansa ba saboda bai da ilimin sa. Sai ya ce kat tabibin ladhi yanzuru fil badan min jihati sihhatihi wa maradihi, kamar malikita da zai dubi jiki ya duba yana da lafiya ko bai da lafiya. Alladhi yata'allaqu bi mizajihi, abin da yake da alaka da yanayin jikin. To jiki yana zafi, ya san cewa akwai zazzaɓi ko yana wasu ƙuraje ko wani abu, ya fahimci dai cewa wannan jikin yana cikin matsala, yana buƙatar magani. وليس في هذا تعرض لما يحصل من جهة النفس، أما ما يحصل من جهة النفس، النفس الإنسانية، wanda yake cikin nafs, likita ba zai iya, bai san komai a kansa ba. Wala min jihatil jinni, ko abin da ya shafi aljanu, likita bai san komai a kansa ba. Shi yasa duk irin waɗannan cututtukan aka yi ta zuwa, aka ta zuwa, in aka samu likita mai hankali sai ce konga wannan matsalar taku ba ta asibiti ba ce. In aka samu mai hankali sai ce wannan matsalar taku ba ta asibiti ce, aka je gida a yi masa magani na har addu'a da ruƙuya da sauransu. Wa in kana قد علم من غير طبه أن للنفس تأثيرا عظيما في البدن أعظم من تأثير الأسباب الطبية. Wanda cike ta wani fanni can zai iya sanin cewa annafs tana da tasiri a gangar jiki fiye da tasirin da al'asbab tibbiya suke da shi, sababba na likitanci. Wa kadhalika lil-jinni ta'thirun fi dhalika, haka na aljanu su ma suna da nasu tasirin. Kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi al-hadith as-sahih, kamar yadda annabi ya faɗa a hadisi sahihi, inna shaytana yajri min ibni adam majra ad-dam, ya kawo wannan hadisi. Wannan a cikin Majmu'ul Fatawa ta 19 shafi na 32. Akwai hadisai da yawa. Daga cikin hadisai da za mu ambata a nan akwai hadisin Al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa da sanadi sahihi, hadisin Usman ibn Abi al-As yake cewa ista'malani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa ana asgharu as-sittati alladhina wafadu alaihi min Thaqif. Usman ibn Abi al-As asalinsa mutumin Ta'ifa ne, kuma suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wata tawaga. To kusan shine mafi kankanta a cikin tawagar da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je kai ne shugaban su, kai ne shugaba a kansu. Dalili kuwa shine wa zalika anni kuntu qara'tu suratal baqara. Shi saboda ni na haddace suratul baqara. Wannan haddar suratul baqara da yake da ita, sauran duka 'yan tawagar babu wanda yake da wannan haddar. Sai ya ce to ka je kai zaka shugabance su. Duk wani abu ya taso kai ne shugaba, kai ne leader. Me ya daga shi shine alqur'ani. Inna Allaha yarfa'u bi hadha alqur'ani aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Haka annabi ya ce. Allah na ɗaukaka wasu ta hanyar wani alqur'ani, wasu kuma ya kaskanta su. Wasu su riƙe shi su yi daraja, wasu kuma su karanta shi su kaskanta saboda yadda suka aiki da shi ko suke masa karatu na wulakanci. Fa qultu ya rasulullah, Innal qur'ana yanfalitu minni. Da ya ji haka sai ya ce, ya Rasulullah, karatun alqur'ani yakan ƙwace mun, wato yakan karanta sai ya zo ya manta, ya karanta sai ya manta. Saboda haka sai kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanayin da yake samun kansa. Yace fa wada yadahu ala sadri, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dora hannunsa akan kirjina. Wa qala, ya ce, ya shaytan ukhruj min sadri Uthman, ya shaytan ukhruj min sadri Uthman, kai shaytan fita ka bar ƙirjin Uthman. Yace fa ma nasitu shay'an uridu hifdhahu, tun daga lokacin ba abin da zan haddace kuma in manta. To wannan shaytan shi yake jaza masa mantuwar, wa ma insanihu illa shaytan. Saboda aikin shaytan ne ya mantar da kai, shi yasa in ya ga dama kuma sai zo tuna maka lokacin da baka buƙata. Musamman ka shiga sallah, kana sallah kaga lokacin kana son ka yi khushu'i, ka tattara hankalinka guri ɗaya, sai zai ta tuna maka wasu abubuwa da ka manta da su, saboda ya san tunatar da kai waɗannan abubuwa a lokacin cutar da kai za su yi a sallarka. Har ka manta me kake yi, ka manta sadaka a nawa kai, ka manta a tsaye kake ko a zaune. Saboda haka aikin shaiɗan ne. Ce fa an sahu shaytanu dhikra rabbih fa labisa fi sijni biɗa sinin. To da annabi ya masa wannan addu'a ya ce, ya shaytan ukhruj min sadri Uthman. Kaga shi shaytan aljanni yana shiga jikin mutum. Menene ukhruj? Ya fito, ya fito, bai shiga ba zai fito. Wani hadisi sahihi ne, sanadinsa sahihi ne. Sheikh Nasiruddin Albani cikin silsilatul ahadith as-sahiha mujalladi na 6, lamba ta 29 da 2118. Haka nan Ibn Majah da Ruyani a cikin littafinsa Musnad sun fitar shi ma da sanadi sahihi shi wani hadisi na Uthman ibn Abi al-As. قال لما استعملني رسول الله صلى الله عليه وسلم على الطائف, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani shugabancin mutane a Ta'ifa, ja'ala ya'ridu li shay'un fi salati, sai zanto ina sallah abubuwa sun bijiro mun, shi dai na wasa da ni, yana mantar da ni karatun da nake yi, hatta ma adri ma usalli, har in kai ban ma san nawa na sallata baraka a nawa nayi. Falamma ra'aytu zalika rahaltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da na ga wannan matsalar ta kici ta kici yawa, sai na tattaki na tafi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Da'ifa zuwa Madina. Fa qala Ibn al-As, da Annabi ya gani ya ce, Ibn al-As, nace na'am ya Rasulullah. Qala ma jaa bika, me ya kawo ka kuma da me kake tafi? Qultu ya Rasulullah arada li shay'un fi salati, abu ne yake bijiro min ina sallah, hatta ma adri ma usalli, har takan kai ban ma san me nake sallata ba. Qala dhaka ash-shaytan, shaytan ne. Udno, matso matso matso. Fada nautu minhu, sai ce sai na matso. Fajalastu ala suduri qadami, na zauna akan digadigan, akan abin nan digadigaina. Qala fadaraba bi sadrahu bi yadihi, sai annabi ya bigi kirjinsa da hannuna. Wata fala fi fami, yayi tofi a bakina. Wa qala ukhruj aduwallah, ukhruj aduwallah. Annabi ya haka hasau, makiyin Allah fito fito. Yace annabi ya mun haka hasau uku. Sun maƙala sannan daga nan annabi ya ce ilhaq bi amalika, koma wajen aikinka. Naka duba Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ya sa shi, har ma yake cewa wa fi hadha alhadith, Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa wannan hadisi a cikin sa dilalatun sariha, akwai dalili karara ala anna shaytana qad yatalabbasu al-insan wa yadkhulu fihi. Shaytan yana wato gauraya da mutum ya shiga jikinsa, walau kana mu'minan salihan, ko da mu'mini ne shi wannan bawan Allah, kaga mu'mini ne, sahabin annabi ne, amma kuma shaytan ya shige jikinsa. Wa fi zalika ahadithu kathira, ce akwai hadisai da yawa da suke nuna haka. Daga ciki sai ya faɗi hadisin Ya'la ibn Murra, ka hadisin Ya'la ibn Murra wanda Imam al-Hakim ya ruwaito shi.
Ya'la ibn Murra yake cewa safartu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fara'aytu minhu shay'an ajaba. Na yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga abun mamaki tare da shi. Ya ambaci abubuwa ciki, sai yake cewa wa atathu imra'atun, wata mata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, tace inna ibni hadha bihi lamam, tace yaron nan nawa yana dan taɓin hankali منذ 7 سنين, tun wajen shekara 7. Ya akhudhuhu kulla yawmin marratayn, kullum sai wannan taɓin hankalin ya bujuro masa. Akwai bambanci tsakanin hauka da irin abin da shi wannan bujurowa yake tafi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibnihi, annabi ce matso da shi kusa. Fa adnantuhu minhu, sai na matsar da shi kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatafala fihi, annabi ya tofi, ya addu'a ya tofa masa. Wa qala ukhruj aduwallahi ana rasulullah. Maƙiyin Allah fito, ni ne manzon Allah. To kaga waɗannan hadisai mai suke nunawa? Cewa shaiɗan aljinni yana shiga jikin mutum, kuma addu'a ke fidda shi, addu'a ce take fidda shi. A Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah, bayan ya kaka waɗannan hadisan, akwai hadisai da yawa kamar yanzu hadisin matar nan da ta zo kana tusra, ta zo ta ce ya Rasulullahi ayi min addu'a in daina faɗuwa, in daina farfadiya. Annabi yake cewa in kin ga dama in miki addu'a ki warke, in ga dama ki haƙuri kina da aljanna. Kin ga dama ki haƙuri kina da aljanna. Ta ce ya Rasulullahi na yadda in haƙuri, na yadda in haƙuri, amma in na faɗi wato zani na yakan sa tsiraici, saboda ta faɗi a lokacin ba ta cikin hayyacinta. Ce ka roƙi Allah in na faɗi kada in tsiraici. Annabi ya mata addu'a. Shi yasa ina ji Anas ne ganta ce in kana son ka ga ya aljanna ga ta can waccan. Saboda haka duka akwai wannan. Saboda haka mu'amalar da wasu kuma suke yi ta rikita gaskiyar dan kawai su mai da abin ya zanto neman kuɗi, duk wani motsi, duk wata matsala ce ya ce aljani ne, duk wata matsala ce aljanu ne. Su ko waɗannan kaga sun mai da abin neman kuɗi, sun ba wa aljani fiye da ma ikon da yake da shi. Ya zanto kowace matsala a danganta ta zuwa ga aljani. Mutum ko asara ya ce aljanu ne, mutum ya zo kasuwa baya ciniki a ce aljanu ne, mace ta rasa miji a ce aljani ne. Ba don ko ba kawai saboda su riƙa samun kwastomomi suna karɓar kuɗinsu da suna aljanu ne. To Sheikh Nasiruddin Al-Albani bayan duk yayi magana anan, yayi raddi akan wani ɗan dagaji da ya wani littafi wai shi yana inkarin istihalatu dukhul al-jinni fil insi. Ya masa raddi haka a cikin silsilar sahiha a wannan mujalladin na 6. Sai daga ƙarshe yake cewa laisa gharadi mimma taqaddama illa isbata ma athbatahu ash-shar'u. Ni manufata da kawo waɗannan dalilan duka kamar yadda yanzu kuka ji mun kakkawo dalilai daga Alƙur'ani da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam daga maganganun malamai wanda suke tabbatar da wannan abu, ce to ba na manufarsa wannan shi illa ma asbatahu shar'u min al-umur al-ghaibiyya, da wani abu ne na gaibu shari'a ta tabbatar da shi. Warraddu ala man yunkiriha aw yunkiruha, da kuma raddi ga wanda yake inkarin abu yake cewa ƙarya ne. Walakinnani min janibin akhar unkiru ashadd al-inkar, ya ce amma ta ɓangare ɗaya, ta ɗaya ɓangaren kuma ina inkari matsanancin inkari ala alladhina yastagilluna hadhihi al-aqida, waɗanda suke amfani da wannan aqida ta cewa aljani yana iya shiga jikin mutum kuma a yi masa ruqya ta ya warke, sai su yi amfani da wannan aqida. Aqida ce mai kyau ta ahlus sunna. Wa yattakhiduna istihdar al-jinn wa mukhatabatahum mihnatan li mu'alajati al-majanin wal musabin bis-sarh. Sai su mayar da wannan sana'a, sai su mayar da wannan magana su yi ruqya aljanu su bujuro, aljanu ya aljani ya bayyana, sai suka mai da ita sana'a, wai suna magance masu hauka da waɗanda suka samu farfadiya. Wa yattakhiduna fi dhalika min alwasa'il allati tazidu ala mujallad tilawati alqur'ani.
Suka ƙirƙiro wasu abubuwa ma waɗanda ba wai karatun Alƙur'ani ba. Mun san cewa abin da ake yi na mu'alajar wanda ya samu masul jinni shine karanta masa Alƙur'ani da addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To so sai suka wuce nan, a baka wani turare, a yi maka wani turare, a sa maka wani abubuwa wanda kwata-kwata baya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kaddar shadid, su dinga mu mutum matsanancin duka, alladhi qad yatarattabu alaihi ahyanan qatl al-musab, wanda wani lokaci ma yake iya kashe wanda yake cikin larurar. Tunda ai wasu ma ba aljanun ba ne ba, wasu rashin lafiya ne. Idan an ce shi mai aljani baya jin dukan wani ba mai aljanin ba, ka kakaba masa aljani kuma ka zo kana taɗe kansa yana jin zafi kuma, me zai hana ka baka shi ba? Kama waqa huna fi Amman, ya ce a nan Amman cikin Jordan, ya ce irin wannan ta faru, irin wannan da suka buɗe wajen ruqya, ta zama har kantin ruqya ake da shi, ayi masa signboard, ayi rasidi, ayi kati, ayi waye, ayi waye. Ina aka samu wannan? Wa fi Misr, ya ce irin wannan kuma ya faru a Masar. Mimma sara hadithul jara'id wal majalis, wanda jaridu suka yi ta bugawa, aka yi ta hira a majalisai. Laqad kana alladhina yatawallawna alqira'a lil masru'ina aqla afradan qalilina salihin fi ma madha. A da can waɗanda suke yin ruqya yan ɗaiɗaiku ne salihai, ba kowa ne yake zama mai ruqya. To ruqya addu'a ce, ita kuma addu'a ba kowa yake yin addu'a karɓa ba. Dan addu'a, karɓar addu'a yana da sharuɗa, yana da mawani. Akwai sharuɗan da za a cika kafin a karɓi addu'a mutum. Akwai abubuwan da in akwai su tare da mutum ba za a karɓi addu'arsa ba. Saboda haka ba kowa ne zai ce ya buɗe gurin ruƙuya ba, wato ya buɗe wajen addu'a. Shi waye ne shi? A da can ɗan ɗaiɗaiku ne, su ma ba bayyana kansu suke ba. Sai dai in an ji labarin wani a ce a ce gun wani ya yi mata addu'a ko ya yi masa addu'a, ya yi masa ruƙuya. A ɓoye ba a ma san da shi ba. Amma yanzu sun zama, ya zama sana'a. Ya zama sana'a. Wani ɗan damfara ne ma wai shine zai maka addu'a ta karɓu. Idan na ɗan damfara, addu'a ɗan damfara za ta karɓu. Fasarul yawma bil mi'at, ya ce yanzu suna nan ɗaruruwa. Wannan yana ba da labarin ƙasar su fa. Can ƙasar Laraba. Mu nan, mu ma nan gashi nan. Yace wa fihim ba'd an-niswati al-mutabarrijat. Wasu ma masu ruƙuyar wasu mata ne da za ko shigan musulunci ba su da ita, ba hijabi. Da ita ce za ta yi ruƙuya. Ita ta kanta ma shaiɗani ce. Fa kharaja al-amru an kaunihi wasilatan shar'iyya la yaqumu biha illa al-atibba'u 'adatan ila umurin wa wasa'il ukhra la ya'rifuha ash-shar'u wa al-tibb ma'a. Sai abin ya fita daga kasancewarsa wata wasila ce ta shari'a wadda a al'ada ya kamata wanda suka san harkar magani su za su yi wannan, sai ya zanto sun zo da wasu abubuwa wanda a likitanci ba a san shi ba, a shari'a ma ba a san shi ba. Fahiya indi nau'un min ad-dajjal. Albani ya ce ni a wajena wannan aiki ne na abin nan na ƙarya, wal wasawis da waswasi yuhi biha shaytanu ila aduwwihi al-insan, da waswasin da shaytan yake wa makiyinsa dan adam. Ya kawo faɗar Allah, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura. Yace wa huwa naw'un min al-isti'azati bil jinn allati kana 'alayha al-mushrikuna fil jahiliyyati al-madhkura. Ce wannan yayi kama da irin abin da a zamanin jahiliya ɗan jahiliya mushrikai suke neman tsari daga shaydanu, suke neman tsari daga wajen shaydanu, wajen aljanu. Kamar da Allah ya ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Saboda haka komai an dangana shi zuwa ga aljani, duk wata matsala tamu ta zama matsalar aljani. Faman ista'ana bihim ala fakki sihrihi, wanda duk aka yi wa sihiri ya je wurin waɗanda ya ce su za su taimaka mishi. Aw ma'rifati huwiyatil jinni al-mutalabbis bil insi, ko aje a tambaye shi da shi zai gaya maka wani irin aljani ne yake ya shiga jikinka. Har kaga ana musu sunaye, wannan aljani ne kaza, wannan aljani ne kaza, wannan aljani ne kaza. A zakarun huwa am unsa, Ce wai namiji ne ya shiga ko mace ce, muslimun aw kafir, musulmi ne ko kafiri. To ya ce duk wanda ya je gurin su dan sa gaya masa irin aljanin da yake jikinsa, ya ce wa saddaqahu almusta'inu bihi, wanda yake neman taimako da shi ya gaskata shi. Summa saddaqa hadha alhadiruna indahu, sannan waɗanda suke shi wannan mai ruƙuya ya tambayi aljanin nan, kai kafiri ne, abin da shi kai musulmi ne, kai kafiri ne, kai namiji ne, kai mace ne, kai kaza, kai kaza. Kuma waɗanda suke nan su ma suka yadda, shi ya yadda, su ma suka yadda. Albani ya ce faqad shamalahum jami'an wa idu qawlihi ta'ala man ata arrafan. Narkon da annabi ya faɗa ɗin da nace wanda ya zo ga ɗan duba au kahinan ko boka, fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaskata maganar da yake faɗa masa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wani hadisi kuma ya ce lam tuqbal lahu salatu 40 yawman, ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40. Yace fa yanbaghi lintibahu li hadha, ya ce ya kamata a lura da wannan. Faqad alimtu anna kathiran min ibtulu bi hadhihi al-mihna hum min al-ghafilin an hadhihi al-haqiqa. Yace da yawa daga waɗanda aka jarrabe su da wannan sana'a, suka mai da ruqya sana'a, da yawa ba su san wannan wa'azin ba, ce ba su san wannan nasihar ba. Fa ansahuhum, don haka yanzu ina musu nasiha, in istamarru fi mihnatihim, in sun ce sai sun ci gaba da sana'ar su, sai riƙe ta sana'a, to kar su ƙara akan abin da annabi ya ce ukhruj aduwallah, kar su wuce nan, kar su shiga sai da wani turare, wani ruwa da za a riƙa wanka da shi, wani waye, wani waye. Ka san duk da wannan suke ba da da cewa a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ban taba ganin inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi wa aljani turare waye gudu ba, a ce ga wani aljani turare ne yake korarsa. Wannan babu inda sunna ta zo da wannan, ballantana alqur'ani. To kuma waɗannan abubuwa ne gaibiya na gaibu, ba za ka san shi ba sai da nasi, ba za ka nasi da kai dai ba aljanin ba ne. Inda kai aljanin ne za ka iya cewa mu a aljanu kaza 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 ga yadda muke, ba ma san ƙanshin kaza, ba ma san warin kaza, ba ma san kaza, ba ma san kaza. To shikenan, in kai aljani ne sai a yadda kai aljani. Amma kuma ka ce wai aljanu ne suka gaya maka, to ya aka yi kasan aljanin da ya gaya maka gaskiya gaya maka? Ba batar da kai yake so yi ba, tunda duk wanda zai zo ya shige jikin wani yana cutar da shi, ka san ba mutumin kirki ba, aljanin kirki ba ne, ba salihuna ba ne da Allah ya faɗa. Salihin aljani ba zai yi wannan ba. To wanda ba salihi ba kuma ya zo maka da labari kuma ka karɓa ka gaskata shi, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, tana ina? Ina wannan ayat take? Saboda haka masu cewa wai aljanu suna gaya musu magunguna, baya ce maka wani aljani ne da muka saba da shi. Na ko saba da shi. Shi yake gaya mun tsinko kaza da tsinko kaza. Saboda haka wannan shaidana ce kuma damfara ce. Ya kamata mutane su kiyaye wannan. Kasancewar aqidar ahlus sunna ta tabbatar da wannan, wannan kuma shi zai buɗe ƙofa ba kuma wasu dinga tambarar mutane da wannan ayi shiru. Da masu inkarin abin da waɗanda suka wuce gona da iri su kuma wajen abin, duka waɗanda za a yi wa inkari ne. A lokaci yayi za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.